Galibin 'yan Najeriya mazauna Nijar da suka bayyana ra'ayoyi a kan zaɓen ƙasar na 25 ga watan Fabrairun da ya gabata na cewa sun yi na'am da sakamakon da ya ayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya yi nasara a wannan fafatawa, duk da cewa ba haka wasu daga cikinsu suka so ba da farko.
Sunana Usman Dan Kano, mazaunin Yamai. To gaskiya ita INEC ina jinjina mata bisa jajircewa da ta yi na tabbatar da abin da mutane suka zaɓa. Abu in lokacin sa yayi to ba fa ja. 'Yan Najeriya a zauna lafiya, saboda tashin hankalin nan kullum da muke ji ba ma jin daɗin sa wallahi. Mutane su rungumi kaddara kuma mu ci gaba da yi masa shi addu'a, wannan sabon shugaban ƙasa namu.
Sunana Onyeka, Anambra, Nigeria. Harkar zaɓe na Allah ne, duk wanda Allah ya bayyana shi ya ci zaɓe, to ba inda za a yi. In Najeriya ta jaru, Afirka ta jaru. Kenan abin da nika so, abin da nika fata, Allah ya kama mishi, ya yi aikin kware, ya yi aikin adalci, kuma ya ji tsoron Allah.
Sunana Hussaini Ibrahim, wanda ake kira na Madina a nan Gwammaja, Kano. Muna fatan Allah ya tabbatar da hakan shine mafi alkhairi, domin Allah ma yana ce mana da yawa za ku ga abin da muke so sai ka ga ashe ba shine alkhairi a gare mu ba, abin da kuma ba ma so sai mu ga ashe shine alkhairi a gare mu.
Haka kuma sun yi kiran bangarori su kai zuciya nesa yayin da ya zama wajibi sabon zababben shugaban ya rungumi kowane ɗan Najeriya don ci gaban ƙasa da jin daɗin rayuwar talakawa, in ji su.
Sunana ni Abdulatif G Endurance Photo, Oyo State. Da Allah ya sa dai shine hawan ga miliki. Mun gode Allah, kuma Allah ya sa ya ji kukan talakawa, ba ni kada ba yarbe dai saboda zan ba yarbe na ba, amma ya ji kukan kowa da wani, paske yanzu ya zama uban kowa.
Da a ce a fito kan titi a kalubalanci zaɓe, wanda a je kotu. Yawa in kotu ta ga suna da gaskiya akan abin da suka faɗa, wannan ai an sha shi a Najeriya. Shugaba na son shi da haƙuri, yawa ya haƙuri kuma ya mai da hankali akan haɗa kan 'yan ƙasa da abin da zai kawo arziki a cikin ƙasa da kwanciyar hankali, da abin da da muka saba da shi na ƙabilanci da addini. Allah ya sa kada ya mai da hankalinsa akan wannan, ya ɗauki kowanne ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne.
To sai duba ya ga ina ne aka yi daidai, ina ne ba a yi daidai wanda mutane suke kuka da shi. To wanda ba a yi daidan nan ba sai ɗauka ya ɗora akan wanda aka yi daidai, sai ci gaba da shi.
Miliyoyin 'yan Najeriya ne yake zaune a jamhuriyar Nijar shekara da shekaru, inda suke gudanar da harkoki ba tare da wata matsala ba tamkar a gida, lamarin da ake alakantawa da babbar dangantakar iyaye da kakanni da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu masu iyaka guda, kamar yadda gwamnatocinsu ke ayyukan haɗin gwiwa a fannoni da dama don ƙara samar da walwala.